Dan uwanmu, abokinmu, amininmu Ali, Allah ya mai wata ilhama ta mutane daga kowane ɓangare na rayuwa. Yau Allah ya nuna ƙaunar mutane ga wannan bawan Allah. Mutane da suke ganin cewa wannan kira da aka muna za a samu matsalar shi, Allah da ikonsa an yi an gama lafiya. Kuma a matsayinmu na musulmi waɗanda muka yarda da kaddara, abinda duk Allah ya shirya shine ya fi kowane tsari na rayuwa. Mun yarda wannan tsari ne na Ubangiji, mun yarda muna tare mai girma gwamna, mun yarda cewa kuma wannan aiki da zai yi aiki ne wanda jan aiki ne, ya fi aikin da yake wannan. Allah muna roƙon jama'a akan wannan abu da ya faru cewa Allah ya sa wannan abun shine mafi alheri a cikin. Allah ya ba mu ikon ci gaba da taimakawa wa jama'a a wannan matsayi. Allah ya ba wa mai girma gwamna a tsarin tafiyar da jama'a wanda zai taimaka wa mutanen Kano. Allah ya bashi da masoyansa. Allah ya nisanta shi da makiyansa. Allah ya bayyana dukkan wanda yake da wani tsari wanda ba na alheri ba a tafiyar da muke. Wannan shi yasa muka ce za mu tsaya a nan ya dan yi wa mutane jawabi akan yadda yake ji da jin daɗinsa da wannan abu. Allah Jama'a, muna roƙon ko duk wanda yake a wannan guri don Allah ya saurara saboda maganganun da mai girma chief of staff kuma yanzu kwamishina zai yi a kai. Yana da muhimmanci mu tsaya mu saurari wannan saboda mu shahidai ne, mun sani cewa maganar banza ba ta fita daga bakinsa.
Gaskiya ne.
Mun yarda ƙaunar yi wa mutane aiki ita ce a gabansa. Mun yarda biyayya ta shugabanni da abin da jam'iyyar ta sa gaba shine a gabansa. Mun yarda cewa har yanzu har gobe tafiya ta mai girma gwamna ita ce tafiya ɗoɗar, babu kwana, babu gada-gada.
Wannan haka yake, kwamishina yaɗa labarai.
Zuciya cikin wannan tafiya. Saboda haka to Allah jama'a sai a ɗan saurari abin da zai faɗa kafin a yi addu'a a sallami kowa. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. PDP، PDP، Kwankwasiya, Kwankwasiya. Jama'a, assalamu alaikum. Yau rana ce mai matuƙar muhimmanci a gare ni, kuma rana ce da nake so ne wa Allah godiya mai ɗimbin yawa. Rana ce da nake so ne wa 'yan jam'iyyar PDP godiya. Rana ce da nake wa mutanen jihar Kano godiya saboda karamci da suke mana. Kuma wadda da yake zaton wannan tafiya an samu baraka, to ina gani sai je shiga ɗaki ya rufe kansa.
Allah ya taimake ka.
Saboda mu dama can mun san mai girma gwamna Rabiu Musa Kwankwaso jagora ne, shugaba mai hangen nesa, kuma masoyi wadda ya san me yake so, ya san me yake so a yi masa. Lokacin da wannan canji ya zo, mun karɓe shi, mun tabbata shi zai zama mana alkhairi ga mu da kuma jama'ar jihar Kano. Kuma ina son tabbatar muku da tabbatarwa da mutanen jihar Kano, na tabbatarwa da mai girma gwamna Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso cewa jajircewa da yi wa jama'a hidima yanzu muka fara. Da goyon bayanku da taimakonku da yardar Allah, Insha Allah ba za mu ba ku kunya ba. Kuma ƙofar mu a buɗe take, kuma za ta ci gaba da zama a buɗe da shawarwari. Duk mutumin da aka ce yau ba da zai gaya masa gyara can, to ina gani yana da matsala. Saboda haka mu muna so ku zo ku ce ka gyara can, can ba daidai aka yi ba. Jama'a, kalmomi ba za su isa mi muku godiya ba, amma abin da za mu ce shine Allah ya tallafa mana gaba ɗaya mu da ku.
Amin.
Allah ya sa duk wanda ya zo yake cikin wannan tafiya da ma wadda baya ciki ya amfana da wannan gwamnati ta mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa. Kuma muna son mutane su ci gaba da haƙuri. Akwai 'yan wata gangano da yawa.
Allah ya fi su.
Suna nan, amma ku ƙyale su. Allah dai na nan. Saboda haka muna nan, Allah na kallon su, ma na kallon su.
Ya fi ƙarfin su.
A nan nake so a ci gaba da addu'a ga jihar nan, a ci gaba da addu'a da mai girma gwamna Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, a ci gaba da addu'a da duk wanda suke taimaka masa na tafi da wannan gwamnati, da fatan za a ci gaba da yi wa jama'a ayyuka masu alkhairi, da fatan cewa gwamnatin PDP za ta ci gaba da mulki a Kano har illa masha Allah. Kuma mun tabbata mutanen Kano suna tare da mai girma gwamna, muna tare da shi, za mu ci gaba da zama tare da shi. Muna nan muna tare da ku jama'a, muna godiya. Salamu alaikum, mun gode.